Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Girma ya faɗi kashi na 17. Ire-iren hirarrakin da muke da Haiti kenan, gashi yau za ta tafi ta bar ni da kewa. Daga ni sai Nuratun da ko gaishe ta bana iya yi. Da haka kewar tafiyar ta ta'addabe ni, ta hana ni sakat. Hakan ne kuma yasa da babanninmu suka keɓe mu a falo ni da Nuratu duk raina yake a jagule. Ita kanta na lura ba son tafiyar tasu take ba sai dan ba yadda za ta yi. Tunda kowannensa zai koma ɗakin mijinsa, bakin aikinsa tare da iyalansa. Alhaji Aliyu ya ce to, Nuratu mu za mu wuce. Sai mu ƙara da addu'a da kuma istighfari. Wannan wata ishara ce Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana. Allah ya ji ƙanya ya sani. Ta share hawayen idanta da kyakkyawan hankacif ɗinta. Ciki ciki ta amsa da amin. Ya ci gaba da cewa ku kwantar da hankalinku. Ke Zainab kin zo gida cikin dangin mahaifiyarki, inda kuma ake ƙaunarki. Don haka ko shegu dubu ta haifa ba za mu juya musu baya ba. Za mu ƙaunace su ne kamar su Haiti. Wannan kuma tsakaninta ne da Rabul Izati. Sannan ke kuma muna roƙonki da ki yafe mata, ki mata sassauci, ki zamo mai afuwa, ki barta da baƙin cikin da kika ƙunsa mata. Alas, babu rikicin siyasa yanzu. Zainab ta raba shi. Sai ki zauna a gida ki huta ki ci gaba da biyayya aure. Dama mun yanke shawara ba za ki ci gaba da neman kujerarki ba, tunda dama mutane ke son ki da haka. Amma Kabiru zai nema a madadinki, wato mijinta. Tunda shi ma tenuwa ɗinsa ta sanata ta ƙare wannan shekara. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Alhaji Badage ya amsa da amin. Zainab, feel free with us. Ki saki jikinki da mu. Ki ɗauke ni kamar Alhaji Sa'idu. Ina da ‘ya'ya ni ma, don haka na san ciwon haihuwa. Don haka ina yi wa Allah godiya da ya ƙaro mana ke rana ɗaya. Dan na daɗe ina shawartar mahaifiyarki mu ɗauko ki tana ƙi, saboda a lokacin tana kan kujerarta. Kuma kin san yanayi na siyasa mai cike da abokan adawa da bin ƙwaƙwafi. Ni da mahaifiyarki ƙauna ce mai tsafta da kuma yarda da juna a tsakaninmu. Don haka ki ɗauki kanki kamar ‘yata ta cikina. Kada ki ƙara tunanin wai ke daban ce a cikin al'umma. Babu wanda ya fi wani sai wanda ya fi jin tsoron Allah. Kuma ina fatan daga rana irin ta yau ba zan sake jin wata kalma wai ita shegiya daga bakinki ba. Na share hawayena na ce insha Allah baba ba zan sake ba. Ya ja doguwar addu'a muka shafa, aka rufe taron da raha da dariya. Har na sa kai zan fita na ji Alhaji Aliyu na cewa ya kamata mu nemo shi VC Sa'idin don ya san tana hannunmu ko hankalinsa ya kwanta. Mun raka sayi ta filin jirgin saman Yamai wato Mano da Yak inda za su tashi zuwa Chadi. Sai da muka ga tashinsu muka dawo ni da Kasim wanda ke jan motar. Muna tafa shiru, babu wanda ya magana har muka iso unguwarmu inda estate ɗin Mai Nasara yake, wato Plateaux. A nan ne ya rage gudun motar yayin da hankalina ke ga tsari da kyawun unguwar Plateaux. Na kalle shi ina faɗin da alama dai babu unguwa mai kyawun wannan a Yamai. Ya ce eh, ai shugaban ƙasar mu ma a cikinta yake, kuma shi ma jini ne na Mai Nasara. Zaman unguwar mun gaje shi ne tun iyaye da kakanni, kuma aƙalla mu muka cinye rabinta. Kin ga tun daga farkon estate ɗin nan har zuwa ƙarshen sa, gidajen kan giwa ne. Na ce amma me yasa kuka fi son Damagaram? Yayi murmushi yana faɗin ai kowa ya bar gida Zainab. Duk cikin Nijar babu inda nake so irin Damagaram. Don haka ne ma na zaɓi da na yi aiki tare da gwamnatinsu. Wayannan gyatuman da kike gani duk daga can suke. Dan ke suka zo. Matasa matasan ne kawai ke zaune a nan, domin ita ce capital territory ɗinmu. Sannan akwai wadatar infrastructures fiye da ko'ina. Mijin Anti Nuratu, Alhaji Badaggi, sanato ne na Damagaram ana. Da haka ne rabin rayuwarta take nan, ko a sanda take gwamna. Da ta sauka kuma kwata-kwata sai ta dawo nan ɗin gaba ɗaya. Amma duk da haka duk ƙarshen wata tana Damagaram. Hirarrakin da muke ta yi kenan har muka kawo gida. Tana tsaye a jikin madubin dogon yaro tana ƙulla sarƙa a wuyanta. Na murɗa ƙofar ɗakin na shiga da sallama. Ta cikin madubin take kallo na bata jiyo ba. Har kun dawo? Jirgin nasu ya tashi? Kaina a sadda na amsa da eh. To zo ki ɗaura min sarƙar nan a wuyana. Na ƙarasa na amshi sarƙar ina sa mata. Da cikin madubin na ga ashe tsawon mu ɗaya da ita. Illa ita ta fi ni kauri da murjejjen jiki. Na sanya mata sarƙar na juya zan fita daga ɗakin. Har na kawo bakin ƙofa ta ce Zainab me zaki yanzu? Na sa hannu na ɗauki hawayen da suka cika min ido ba tare da ta gani ba. Na ce mata sallah zan yi. To idan kin yi sallah ki zo ki min kitso. Aikin iya ko? Na girgiza kai da sauri na ce a'a ban iya ba. Daga haka na sa kai na fita. Ɗakin da muke kwana ni da Haitu wanda yanzu ya zamo na kwana na ni kaɗai wanda ke daura da nata na nufa. Na zauna a bakin gado.
Na kifa kaina cikin tafukan hannuna na soma dirzar kuka. Na yi kuka har na gaji babu daɗi, kamar zuciyata za ta fashe. Wai uwar da ta haife ni ce wannan, amma ƙwaƙƙwaran magana wannan ba za mu iya yi da junanmu ba. Wasu tausassan hannuwa na ji sun rungume ni tsamtsam, ɗumammun hawaye suka riƙa sauka a gadon bayana. Na yi hanzarin ɗagowa na dube ta. Nuratu ce. Na yi wata irin ajiyar zuciya mai ƙarfi, wata rahama ta sauka a zuciyata. Ni ma na rungume ta sosai, muka yi ta kukanmu tare. Kuka mara dalili, mara tushe, illa na huce takaicin da zuciya ke ciki, da kuma matsananciyar ƙauna irin ta ɗa da mahaifi da ba za ka iya ganin ɗaya cikin damuwa ka iya jurewa ba. Aƙalla mun ɗauki minti 10 a hakan, kamun cikin sanyin murya ta ce, "Zainab, ki yafe min." Na miƙe tsaye a hankali na bata baya, na isa ga taga ina kallon kifayen da ke watsalniya a cikin akwatin aquarium wanda ke kudu maso gabas ɗin ɗakin. Tunanin innata ya dawo mini. Na buɗe idanuna sosai na kalli irin rayuwar daular da take ciki. Girman gidanta da alatin da ke cikinsa, faɗarsa sai ya zama ƙauyanci. Motocin hawanta da gwalagwalai ba za su lissafu ba. Faɗin abin da ta mallaka da nau'in rayuwarta abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Illa in ce samanta da ƙasanta, hagunta da damanta duka arziki ne. Duk da haka tana sane da irin rayuwar da ta baro innata a cikin karkara. Sannan daidai da rana ɗaya bata taɓa tunanin ya dace ta je ta neme ta ba. Ko bata raɓi ni'imar da take ciki ba. Ta ji a wani hali take bayan halin kuncin da ta baro ta ciki shekaru 18. A tsayin shekarun nan tsammani take Nuratu na wani wuri daban. Nuratu na cikin mummunan yanayi. Nuratu na cike da kewarta. Har ta dangana da kushewarta hakan ne a zuciyarta. Allah sarki. A yau ni na gano mata saɓani ga tunaninta. Nuratu have already broke a new ground. Ta manta da ita. Ta manta da iska da ta ɗebo ta, balle ɗan tayin shegen da ta baro ta da shi. Ya rayu ko yana mace? Idan ya rayu, wace irin rayuwa yake ciki? Wannan ba damuwarta ba ne, tunda ko ita ta tsira da nata mutuncin. Tana nan tana ta zuba mulki su ko oho. Na shiga girgiza kai da ƙarfi, hawaye na fito min tararara. Ta taso a hankali idanunta jiƙe da hawaye, ta ƙaraso gare ni. Na ba ta baya ne, da haka ta yi amfani da hannunta da ya soma kyarma ta jiyo da ni gare ta. Wannan yana nufin biki yafe min ba kenan, Zainabu Abu. Na rantse da Allah abin da kike tunani ba haka ba ne. Labarin mai tsawo ne wanda na san babu wanda ya taɓa gaya miki. Ki kwantar da hankalinki. Zan kai ki Paris ki siyi duk abin da kike so. Zan buɗe miki account da dukkanin abin da na mallaka. Zan ci gaba da kula da rayuwarki muddin rayuwata. Zan maido miki da farin cikin da baki samu ba shekaru 18 a gaba ɗaya tsayin rayuwarki. Zan tsaya tsayin daka domin inganta rayuwarki da abokin rayuwa na gari. A baya raina ne kaɗai wani zai kira ki da shegiya Zainab. Na ɗago idanuna da ke ambaliya da hawaye, na yi mata duban tsaf, mace har mace, da ta bawa 40 baya, amma tana magana irin ta yaran goye. Ba ki da arzikin da zaki saye dattin da ke raina. Ban taso cikin talauci ba, cikin rufin asiri na taso. Ban taɓa kwana da yunwa ba, a tun bayan da kika hana min nononki. Malam Ali yana da shanu, wanda na sha nononsu na rayu har na kawo yau, ne dogayen ƙafafuwan da na zo neman ki da su. Ban zo nan da rashin sutura ba da zaki kai ni Paris ki siya min. Ko da na zo ba tsimma ne a jikina ba. Kaya ne irin na 'ya'yan gata. Ba ki da farin cikin da zaki bani, domin dubinki sun sadaukar da rayuwarsu domin farin ciki na. Wa ya ce da ke na yi rayuwa cikin kunci, saboda kin gudo kin bar ni don tsira da siyasarki? Kina ƙyashin in sha nononki saboda ni shegiya ce. A gidan ubana na rayu, wanda sanin ta hanyar da ya samar da ni bai sa ya guje ni ba. Maimakon haka, sai ya tsaya tsayin daka domin ganin hakan bai taƙaita rayuwata ba. Ya ja ni a cikin iyalinsa, duk da dattin da ke jikina. Tun ban san kaina ba ya mallaka min duk abin da ya mallaka. Ban zo gare ki domin raɓar inuwar arzikinki ba, sai don ɗaukar fansa. To amma zuciyar musulunci da ta ƙauna iyaye ya canza manufata zuwa ta alkhairi a gare ki. Tunda kika haife ni kika dire ni kin ƙara waiwayata? Kin ƙara komawa don ganin wace irin rayuwa nake yi? Sannan yanzu don kin gani rana ɗaya a matsayin cikakkiyar mutum ki ce wai zaki kula da ni? To wace irin kulawa? Kashi zaki wanke min? Ko tumbuɗi zaki share min? Magana zaki tsaya don ganin ba a kira ni shegiya ba. Kin taɓa ganin an sake wa tuwo suna? Kallo na kawai take cike da mamaki, ɗimuwa da ta'ajibi. Dan bata yi zaton zan iya magana haka ba. Ta kai ɗan yatsanta saitin ƙirjinta ta nuna kanta tana faɗin, ni kike gaya wa haka Zainab? Na sunkuya da kaina ina share hawayena na ce ki yi haƙuri idan maganganuna sun miki ciwo. Ina amayar miki da abin da yake kamar guba ne a cikin raina. Idan na bar shi sai ya kasara ni, in kuma ci gaba da kallon ki da shi. Ina ƙara gaya miki.
Ba ki da kuɗin da zaki wanke dattinki da ke raina. Zuciyarta ta karye, jikinta ya mace muris. Ki saurare ni Zainab. Tsawon minti 15 kawai nake so ki bani, in gaya miki gaskiyar abin da kike zargi. Wanda ba haka ba ne. Na girgiza kai da sauri. Ba ki da kalmar da zaki gaya min yadda kina ƙaunar innata kamar yadda take ƙaunar ki. Da kina ƙaunarta wallahi da ba za ki shekaru 18 ba ta san inda kike ba. Alhalin kina da masaniyar ba za ta taɓa samun kwanciyar hankali akan hakan ba. Da baki bari bakin cikin ki ya kai ta kabarinta ba. Cikin shekar kuka ta ce, wa ya gaya miki ban san halin da kuke ciki ba? Wa ya gaya miki ban san gidan Sa'idu kika taso ba? Wa ya gaya miki ban san har soyayya kun yi da Imran ba? Na yi hanzarin ɗagowa na dube ta a rikice. Ta yi murmushi ta juya min baya. Zainabu kenan. You are still a baby. Ina jin sai na sake haifarki. Ina Umar Faruk? Ina Imran? Ina babanki? Na buɗe baki hangangan ina kallanta. Ta yi murmushi ta ce, to rufe bakin kar ƙuda ya faɗa. Sai na yi murmushin da ban shirya ba. Ta sake mamakantar da ni da cewar ina ‘yan uwanki Iftihal da Aziza. Na kai hannuna duka biyu na rufe bakina ina dariya. Kina yin maganganu waɗanda suke bani tsoro. Ta lakuce min baki tare da kama fatar kunne na ta ja da ƙarfi kamar za ta tsinke min shi. Na yi ‘yar ƙara. Bata saki ba ta ce, kamar yadda kuɗina ba za su saye da tina da ke ranki ba, haka za su yi min amfani ta hanyar samo min labarin keke da yaya Rabi. Abin da yasa ba zan yi fushi da ke ba akan maganganun da kika yaɓa min. Dan na san kina cikin zargi ne. Sannan na gane kina da hankali, kina kuma ƙaunar mai ƙaunar ki. Wallahi wallahi Zainab biki fi ni son yaya Rabi ba. Ta juya da sauri zuwa ɗakinta. Jim kaɗan ta dawo riƙe da wata ‘yar bata da na soma tunanin ina na santa. Ta fito da abin da ke ciki, hasken su ya dallare min ido. Na soma ƙiftawa. Idan har ba gizo idanuna ke min ba, sarƙa da Baba Sa'idu ne ya bani shekaru 8 a baya, ta dutsen safaya, wadda na baiwa yaya Faruk na ce ya ajiye min. Tana murmushi ta ce, to ungwa kayanki mai uban da ke santa. Ba wannan ne abin da ya mallaka miki batun kina firamare? Ki tambayi wanda kika baiwa ajiyar. Kafin ki bashi wannan ajiyar nawa aka bashi? Wannan na nufin yaya Faruk yana tare da mahaifiyata a duk tsawon shekarun nan? Ya san inda take? Kuma ta hanyarsa ne take samun labari na? Kai, Nuratu za ta fasa min kai. Na kai hannu na dafe kaina da ya so masarawa kamar ya rabe gida biyu. Ni ban karɓi sarƙa daga hannunta ba, ita kuma bata fasa miƙo min ba. Idanuna a rufe na ce, idan ba so kike kaina ya tsage ba ki fidda ni daga duhun da kika sani. Ta kamo ni ta rungume tana dariya. Ba ke kika ce ba za ki saurare ni ba? Zainab, ya zan haife ki ki tunanin bana son ki. Alhalin soyayya ce mai tsanani ta kai mu ga aikata hakan ni da mahaifinki. Tunda an hana mu mai aure ƙarfi da yaji, sai kuma sharrin shaiɗan da son zuciya ya gifta. Shin ko kin san sa'a? Ina nufin matar Sa'idu. Ni kuwa na santa. Ta idanta a hankali cikin tunanin al'amarin da ya faru shekaru 25 a baya. A yau ya shiga dawo mata tartar kamar a majigi. Ta ji hannuna muka koma bakin gado muka zauna. Ta dube ni ta yi murmushi, sannan ta ɗauke siraran hawayen da suka cika mata ido. Yayin da ƙaunar uwa ya ci gaba da bunƙasa a zuciyata. Na kasa ci gaba da jure ganin hawayen da take ta fitarwa. A hankali na matsa na kwanta da kaina a cinyoyinta. Sai na ji kamar innata. Tana share min hawaye da yatsunta ta soma. Ƙauyen Gwarzo, shekara ta 1970. Labarin Nuratu. Kamar yadda kika sani, ko kuma kika fahimta, Zainab mu haifaffun ƙasar Nijar ne, cikin garin Damagaram. Zaman mu a nan Yaman ya samo asali ne tun daga lokacin da kakana mai nasara Kangiwa ya lashe kujerar shugabancin ƙasar Nijar. A lokacin su mahaifinmu ba su da wayo. Su biyar ne ‘ya'yansa kuma duk kin gansu. Aliyu, Adam, Shatima, Kamilu da mahaifinmu mai rasuwa. Hajiya Azza da kika sauka a gurin ta ƙanwarsa ce, cikinsu ɗaya. Ita ta haifi Habbani, babar Haiti. Kasim ba ɗanta ba ne, jikanta ne, dan da kuwa ɗa ne ga Baba Aliyu mai bin mahaifinmu. Zamanta tare da shi ya samo asali ne tun daga wajen haihuwa da mahaifiyarsa ta mutu ta bar shi. Ita ta ɗauke shi ta rene shi, har ya zamo kamar ɗa a gare ta. Tun Kangiwa yana da rai ya shaci wannan filin, wanda daga baya ya zamo unguwar Plateau ɗin nan da muke ciki. Ya asasa ginin waɗannan estate ɗin, ya yi wasu mahaifinmu aure a ciki, wanda aka ci gaba da canza ginin yadda zai tafi da zamani har kawo yau da kika gani. Wanda duk faɗin ƙasar Nijar an tabbatar babu gini kamar namu. Domin duk bayan shekaru 3 magina daga ƙasar China suke zuwa su ƙara sabunta ginin da nau'i na zamani. Wannan gidan da nake ciki shine kasan mahaifinmu, wanda ya zamo gadon mu ni da yara biyu. Bayan rasuwar Kangiwa, dukkaninsu sun ci gaba da harkar siyasa daban-daban. Mahaifinmu ne kaɗai ya fi ba da ƙarfi ga kasuwancin fata, wanda ya amshe shi sosai kuma Allah ya sanya mishi albarka a ciki.
Yana fita da fatar raƙuma da sauran dabbobi zuwa masana'antun ƙasar China da Thailand, daga baya kuma har Najeriya, saboda su ma akwai sana'ar kayan fata, inda ya san manyan mutane da yawa a Kano ta wannan hanyar. Duk cikin matan kakanmu, Yadudu babar mahaifinmu kaɗai Allah ya yi wa tsawon rai. Ta zo nan kin ganta, ita ce tsohuwar da ta dake ki da sanda. Domin inda akwai wanda take so duk a cikin zuri'a ta toni ce, kuma wannan ya samo asali ne da ƙaunar da take yi wa mahaifinmu. Ina da shekaru 5 mahaifiyarmu ta rasu ta bar mahaifinmu a sanadiyar ciwon kansar nono. An ce mahaifinmu kusan haukacewa yayi, sai da ‘'yan uwanshi suka tafi da shi Saudiya suka yi ta masa addu'a. Da taimakonsu da taimakon Allah ya koma daidai, saboda yadda yake matuƙar ƙaunar mahaifiyarmu. To bayan rasuwarta sai ya ɗauki dukkanin ƙaunar nan ya ɗora a kanmu, ni da ‘'yar uwata. Haka ya shafe shekaru 5 bai ƙara aure ba, yana ta harka fatarsa. Mu kuma muna hannun Yadudu a Damagaran, inda a can ne yaya Rabi ta game da larurar ta shafar aljanu. A lokacin kan mahaifinmu ya bunƙasa, ya tara arziki sosai. Akwai wata rijiya ta man fetur da Kangiwa ya gadar musu tun yana raye. Tana nan a Damagaran. Kin san yanayin ƙasar mu ta Sahara. Don haka mallakar rijiyar man fetur a cikin ƙasar ba ƙaramin abu ba ne. Shi kansa Kangiwa an ce ba a san ta ina ya haƙo wannan rijiyar ba, kawai dai an waye gari ne an gan shi da ita. Ko da aka zo rabon gado bayan rasuwar Kangiwa, mahaifinmu shi ya mallaki wannan rijiyar shi kaɗai. Bai karɓi ko kwandala na daga dukiyar mahaifinsu ba, banda wannan gidan da muke ciki, komai ya tafi ga su Baba Shattima. A kasuwancin fatashi ya tara duk abin da nake da shi, ko in ce muke da shi ni da marigayiya innarki. Haka kuma duk wannan arzikin da Allah ya buɗa masa, hankalinsa ba a kwance yake ba saboda larurar yaya Rabi. Da wani lokacin za su nannaɗe ta kamar alkaki, ko kuma su hana hannaye da ƙafafuwanta motsawa. Haka fa aka dukufa neman magani har Timbuktu, Morocco, Mali, Mauritania, amma mayin sun ƙi rabuwa da ita. Ko sun tafi kwana 2 ne sai su dawo. Mahaifinmu yana da daɗaɗɗen buri na yin gwamna a Damagaran. Ba don komai ba sai don ya ƙara fito da jiharsa ta tsere wa sauran jihohinmu. Don haka a daidai wannan lokacin ya kace mai cikin hayaniyar siyasa. Allah kuma ya bashi jama'a magoya baya kamar me, domin al'ummar Nijar baki ɗaya sun yaba da shugabancin kakanmu Kangiwa. Da haka ne duk wanda ya fito takara daga tsatson Mai Nasara nan da nan yake lashewa, sai dai in bai tsaya ba. Sukan ce Mai Nasara ba don sata kuke mulki ba, sai don kishinmu. Ana saura watanni 3 zaɓen, a ire-iren tafiye-tafiyen da yake Najeriya ne ya jiyo labarin Malam Ali mai almajirai ta hanyar wani ɗan kasuwar fata mazaunin garin Kano. Shi ne ya bashi labarin irin wahalar da yake ta neman maganin Rabi, inda shi kuma ya mai hanyar Malam Ali. Ya je suka gana, ya ce mishi ya zo mishi da Rabin. Da fari Yadudu ta ƙi amincewa, inda ta ce sai dai shi malamin ya biyo su, wato a ɗauko shi ya mata magani a can gidanta. Inda ya nuna mata Malam Ali ba malamin ciwon hauka ba ne, kawai makiyayi ne mai nasibi daga Allah. Baya karɓar ladan aiki sai sadaka, ita ma ba koyaushe ba. Ni kuwa na ce ƙafa ta ƙafa ‘'yar uwata. Don haka ne ma mahaifinmu ya ɗauko mu mu biyu kacal ya taho da mu Kano. Mun kai sati 2 a gidan Malam Ali ana taiwa yara Rabi magani. Muna kwana a ɗakin Inna Faruk, wato Inna Dubu. A lokacin Faruk bai fi shekara 5 ba, inda ni kuma nake da 12, yaya Rabi kuma take da 15. Allah cikin ikonsa Malam Ali ya sa'a ya raba ta da su cikin satuttuka. Muka koma shirin tahowa, a lokacin babanmu ya tambayi Malam Ali me zai bashi ladan aikinsa. Buɗar bakin Malam sai cewa ya aura masa Rabi. Baya karɓar ladan aiki sai sadaka. Babanmu ko bai duba yanayin rayuwar karkara ta Malam Ali ba, ko wadata ko waninsu. Illa tunanin ya zai yi da ni idan ya raba ni da ‘yar uwata. Alhalin ko bacci baya raba mu. Yana tuntuɓar yaya Rabi ga mamakinsa sai ta amince farar ɗaya. Ni kuwa na ce ƙafa ta ƙafar ‘yar uwata. Haka ya aura Malam Ali yaya Rabi akan sadaki ƙalilan. Damuwarsa shine me zai ce da Yadudu da su Baba Aliyu. Da wannan damuwa ya hawo jirgi kwata-kwata baya cikin nutsuwarsa. Akan hanya ne kuma Allah ya aiko da ajalinsa. Jirgin su ya kife, babu wanda ya tsira a cikin jirgin. Da Malam Ali ya samu labarin hatsarin a rediyo hankalinsa ya tashi sosai, don bai san kowa namu ba. Sun rabu ne akan bayan zaɓe zai dawo tare da danginsa su ga inda take, ni kuma su tafi da ni in ci gaba da makaranta. Ya yi wa mahaifinmu addu'a sosai, tare da yi wa kansa alƙawarin cewar zai riƙe mu amana. Shi da bakinsa ran yake faɗin bai tunkari mahaifinmu da neman auren Rabi kai tsaye ba, sai da ya kwana 3 yana sallah yana roƙon Allah a kansa shi da Rabin. Da haka da ya ji rasuwar mahaifinmu sai ya ƙara kafe Rabi a cikin gidansa don kar ta gudu, domin ba ƙaramin so yake mata ba. Sai kuma Allah ya haɗa jinin Rabi da Faruk. Kullum yana ɗakinta. Tare da shi muke zuwa makarantar boko, shi yana aji 3 ni ina aji 5. Haka in mun dawo tare muke ɗaukar karatun allo, sai dai shi ya wuce ni nesa ba kusa ba.
Saboda ina da tangarɗa a harshe. Har rige-rigen wanke allo muke, inda ni kuma ne masa fintinkau a makarantar boko, saboda na samu tushe mai kyau a makaranta mai tsada a Damagaram. Inna Faruk mutuniyar kirki ce, bata ɗauki Rabi a matsayin kishiya ba sai ƙanwa, domin a haifa ta haife ta. Saboda shekarun Rabi a lokacin 15 ne kacal, kishi sai gwaggwarakiya. Sunan da Faruk ke kirana da shi a lokacin shine Nuratu mai dogon gashi, ni kuma in ce Faruk ɗan da ƙurƙushi. Dan ni na fi shi tsayi sosai, haka nake kama hannun shi mu tafi makaranta, ko in ɗora hannuna a tsakiyar kanshi in tasa shi a gaba. Shi kuwa haushin hakan yake ji, domin shi a lalle sa'a na ne, bayan shekaru 7 na bashi. Idan na ɗora hannuna a kafaɗinsa sai ya ture, shi wai sai dai mu jera, bayan kuma a rabi na yake. Akwai wani ɗaki a soran gidan malam da kullum yake a rufe. Tunda muka zo gidan ban taɓa ganin an buɗe shi ba, har na kammala ƙaramar sakandare. Da yake makarantar kwana nake a Garko, wato Garko Science. Ban san Sa'ida a gidan yake ba, kuma wannan ɗakin nasa ne. Ban san kuma sanda suka shaƙu da yara ba fiye da Faruk. Ya zamanto a takwanansa a ɗakin yara biyu yake, kuma da yake yana da cutar gyamban ciki, wato ulcer, sai take tsaye sosai akan abincinsa. Rabi ita ce uwar ɗakin Sa'idu, wanda yake almajiri ne ga malam. Kuma malam ya sanya shi a makarantar boko cikin Kano, da haka sanda yake zuwa gidan sau tari ina makaranta. Rabi na son Sa'idu sosai fiye da dukkanin 'ya'yan riƙon da ke gidan da sauran almajiran malam. Hatta kai ta kawo duk wani sirrin shi da Rabi yake yi. Idan zai koma makaranta haka take kulle 'yan canjinta ta bashi. Haka ko daga can makarantar yana aikowa ta aika masa da abin da yake so, ko ta karɓa masa a wurin malam ta bayar a kai masa. Akwai ranar da ta shirya ta tafi Binda zaman makoki, wai baban Sa'idinta ne ya mutu. Lokacin da Sa'idin ko zai ja na jarabawa tafiya ƙasar waje, Rabi ba ta yi bacci ba. Kwana ta yi sallah da addu'ar Allah ya ba Sa'idin ta sa'a. Har bashi take ci a wurin Gogo Dubu ta baiwa Sa'idu ya hidimar karatunsa, in ta ɗauki adashinta ta biya ta. Sanda ya soma ɗaukar alawus daga kwalejin horas da malamai kuwa ta jihar Kano, sai ya siyo mata keken ɗinki da gaba ɗaya kuɗin da ya ɗauka. Amma wallahi duk abin da ta samu a ɗinkin na wani ƙaton banki take tarawa. Idan na tambaye ta me za ta yi da kuɗin da take tarawa a banki, sai ta ce gudunmawa take tarawa Sa'idu idan ya zo yin aure. Amincin da ke tsakanin Rabi da Sa'idu ba zan iya kwatanta shi ba. Ta ɗauke shi kamar ɗan da ta haifa a cikinta, shi kuma ya ɗauke ta da muhimmancin uwarsa. A haka ya tafi Turai ya soma karatu, amma duk sanda ya samu dama sai ya yi mata aike ita da malam. Zuwansa hutu ma na farko daga Turai ina makaranta, sai tanga meman hotona da ke ɗakin yaya Rabi. Ya daɗe yana kallon hoton kafin ya ce, amma nan da ya biki fi shekaru 17 ba aka ɗauki wannan hoton ko ina ta. Ta yi dariya ta ba uku lada, ta ce yanzu da gaske Sa'idu baka san ƙanwa Nuratu ba? Ya cika da mamaki. Ita ce ta zama budurwa haka? Lalle girman ya mace ba wuya. Ba kwanakin baya bayan da nake ganin ta ta kama hannun Faruk sun tafi makarantar firamare ba? Ta ce eh to ga ta nan dai, ko yanzu aka yi mata aure gobe za ta iya haihuwa. Ya daɗe yana kallon hoton cikin wani sabon yanayi a tare da shi. Ya ce inna Rabi, Nuratu kyakkyawa ce. Ta yi murmushi ta ce don ma baka ganta tana shekaru 5 ba, sai ka ce ya tsanan roba ce. Da bakin mutane na kama Nuratu, da bata kawo yanzu ba. Hatta ƙanƙanin yaro Faruk yakan ce Nuratu mai dogon gashi, duk garin nan babu mai kyanta. Da bata fi ni tsawo ba da na aure ta. Suka yi dariya. Bai tafi ba sai da ya jona mata kan wayar talfon a ɗakinta, wadda za su riƙa gaisawa da kuma riƙa jin halin da yake ciki. Haka ya koma wannan hutu cike da tunani na a ransa. Da na dawo gida na tarar da yaya Rabi ta yi kan talfon, na cika da mamaki. Kafin na kama tambayar dalilin da zai sa malam ya haka, wato ya sanya mata bai sanya a inna dubu ba. Ya yi dariya ya ce ba ni ba ne na sa mata, ɗanta Sa'idu ne. Ba tun yau nake jin sunan Sa'idu a gidan ba. To amma ban zaci ya girman da har zai iya siyan talfon ba. A wancan lokacin kan ba ƙaramin mutum ne zai sayi kan talfon a gidansa ba. Sai ya zamanto har maƙotanmu masu mu'amala da birni kan zo cin arziki ɗakinmu. Har nan ba suke badawa a bugo musu, in je in kira su su zo su amsa. To ni ma sai na shiga karɓar lambar ƙawayena na makaranta da suke nesa muna gaisawa. Da na yara ba ta shiga wanka ni kuma ina sharce kaina da na wanke, telefon ɗinta ta shiga ƙara. Ta yi har ta tsinke ban ɗauka ba ina ci gaba da abin da nake. Mai kiran bai haƙura ba ya sake kira a karo na biyu. Wannan karan ma sai da ta kusa tsinkewa kamun na je na ɗauka na amsa. Salamu alaikum. Mai telefon ɗin ta shiga wanka. Ya yi dariya ya ce Nuratu ce? Na cika da mamaki amma ban ce komai ba. Ya sake cewa ko ba Nuratu ba ce? Nuratu mai dogon gashi. Na yi murmushi na ce Sa'idu ne? Sa'idin da ke Ingila? Ya sauke wata irin ajiyar zuciya mai nauyi, sannan ya ce na daɗe ina son in ji muryar ki Nuratu. Na daɗe ina son ganin Nuratu a zahiri. Ban zaci muryar Nuratu ta yi taushin haka ba. Ban zaci ajin Nuratu ya kai har haka ba.
Ashe dai Nuratin classic babe ce. Irin wannan jan aji haka? Ban san sanda na yi murmushi mai sauti ba. Ina wuni yaya Sa'idu? Yaya sanyin Ingila? Ya ce sanyin nata har ya kai sanyin muryar Nuratu? Ni kan ban saba jin irin waɗannan maganganun ba, don haka duna ji na takura. Dan ni ban taɓa tsayawa in saurari wani saurayi ba tun da nake. Ko irin malamanmu na makaranta da ke cewa suna so na ƙara nake kai su a kore su. Dan a gani na iskanci ne a ce ana son ka. Da haka da Sa'idu ke min waɗannan maganganun da ba su dace da waɗanda na saba ji a bakin mutane ba, sai na ga to me yayi zafi da zan takura kaina in ci gaba da hira da shi. Na yi hanzarin cewa ka sake kira an jima kaɗan lokacin ta fito. Ba kuma tare da na ƙara bashi damar cewa komai ba na ajiye. Ba kuma tare da na bashi damar ƙara cewa komai ba na ajiye. Dan daga ranar ne kuma idan na lura Sa'idu ya kira yaya Rabi sai in fita daga ɗakin ɓuya a banɗaki. Kiran duniyan nan in za ta min ba zan amsa ba. Sai sun gama ta aje sai in shigo. Ta ce min Sa'idu na gaishe ki, wai ta yi ta kira na mu gaisa amma bata ganni ba. Sai in ce mata kawai ina amsawa. Shi kuma babu yadda za a yi kira bai ce mata ta nemo ni mu gaisa ba kamar wani maye. Tun bata gane da gangan nake fita ba har ta gane. Sai ta min dabara ban sani ba. Da ta ga lokacin da suke waya ya kusa sai ta ce da ni wai ɗazu bayan na fita wata Halima ƙawata ta kira, wata ‘yar Haɗeja. Amma ta gaya mata cewa bana nan, kuma ta ce za ta sake kira. Don haka in zauna a bakin waya in jira, don za ta sake kira. Da haka na zauna a bakin waya akalla kusan awa guda ina jiran kiran Maryam Haɗeja, classmate ɗita. Aiko kira na shigowa na ɗauka babu ko sallama. Na ce shegiya Maryam, kina can muƙus a Lagos abinki, kin bar mu da zafin arewa. Daga can ɓangaren aka ce ke kuma kina muƙus a Gwarzo. Wai Nuratu ashe dama baki da kirki? Na yi murmushin gane mai magana, a shagwaba na ce kai yaya Sa'idu, amma ka shammace ni. Ya ce in tambaye ki Nuratu, samari nawa kike jawo aji irin yadda kike ja min? Na kyalkyale da dariya na ce ni ba ni da wasu samari, ka tambayi yaya Rabi ma ka ji. Ya ce to don Allah ni gani, ko na miki tsufa ne in aske furfurata. Na yi dariya da ni magana tasa wasa na ɗauke ta. Lalle ma yaya Sa'idu, zolaya ta kake yi. Kai da kake can kana kallon masu jajayen kunnuwa da jan gashi, me za ka yi da wata 'yar ƙauyen Gwarzo? Ya yi murmushi cikin nishaɗi ya ce ai ke ma jajayen kunnuwan gare ki. Allah Nuratu biki san irin aji mai matsayi da muhimmancin da na saka ki ba ne. A hoto kawai na ganki, amma kin hana ni bacci. A tafa nake, a zaune nake, a tsaye nake, ko a kwance, tunanin Nuratu kawai nake. Mafarkin kasancewar ta mata aure na nake a kowane dare. Jiya ma ganinta ne a cikin bacci na, rungume da 'yan tagwaye na, mace da namiji tana ta shayar da su nono. Baki gansu ba jawur da su kamar Nuratu. Na katse shi ina dariya da cewa kai dan Allah ya Sa'idu. Ya ce Allah da gaske nake momi Nuratu. Muka yi dariya kamar wasu shashashu. Ya bi ni ya mai da kansa yaro kamata muka yi ta yi, kuma tun daga ranar na fara ƙaunar Sa'idu. To kaji, komai yana da mafari. Ga dai ta yadda Sa'idu da Nuratu suka fara soyayya. To amma me ya kai su faɗa ga wannan hali? Tunda alamu sun nuna dai Inna Rabi ba ta ƙin soyayyarsu. Waye ya hana su yin auren? Me ya dalilin hana su yin auren? Me sa'a'uwar gidan Sa'idun ta yi? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.